الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a majalisi na uku cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara mu wannan gari tsari da kariya da albarka. Yau 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 3 ga watan Maris, miladiya ta 2025. Za mu tashi aya ta qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun, aya ta 16. Kamar yadda muka ce, yadda tsarin majalis, za mu rinka farawa da amsa tambayoyi bi iznillah. Ga tambayoyi guda biyu da aka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ji kan hajiya, amin. Ya ce tambaya ta a nan ita ce, ina harkan sai da mashina, kastama na zai iya zuwa guri na sayan mashin. Shin in ya duba a ta ɓangare na babu irin wanda yake so, shin ya halatta in karɓi farashi a gurin abokin kasuwanci na, na sayar masa in samu riba? Allah ya kai malam gida lafiya. Idan ayyananne ne bai halatta ba, saboda in ayyananne ne ya zamanto bai'u ma laysa inda, ka sayar da abin da yake ba a hannunka ba. Amma idan cewa abu ne wanda yake bisifa kuma zaka ɗauki lokaci da zaka kawo masa, to ya halatta a bisa cinikin salam. Amma in a lokacin ne ka je ka kawo masa, ya zamanto as-salamul hal, salam wanda ake bayar da shi a wannan lokaci bai halatta ba, ko da ba muayyani ba ne, ko da ba muayyani ba ne. Amma idan abu ne wanda yake zaka ce to wani irin mashin kake so, gaya mun sifofin, gaya mun sifofin, to sai ka ce zan ka zo gobe, a nawa ne ciniki, ku yi ciniki ka karɓi kuɗi tun a lokacin, amma ka ce gobe ka zo ka ɗauka, to wannan ya halatta idan ka ba da ajali. Amma idan ba ajali ba ne, ka ce tsaya in je in kawo maka kamar yadda yake a cikin wannan sura, to wannan ya zamanto cinikin bai'u ma laysa inda. Sai dai in za ka ce in kai ka wajen inda ake sayarwa, in ya so idan aka sayar, shi wanda yake sayarwa ka iya cewa na kawo, na yi wahalar kawo maka kastoma, ka ba da lada, wannan babu laifi. Amma ka ce kai ne za ka je kai ciniki ka zabtare, sannan ka zo ka ɗora naka ribar ka bashi, bayan a lokacin a nan wajen yake, wannan ya zamanto cinikin wato bai'ul ghaibi ala sifa, bai'us salamil hal, salam wanda ake bayar da shi a lokacin. Wannan in ma ya zamanto kenan ba muayyani ba ne wanda zaka ce to ga sifar mashin din, ga sifar mashin din. Amma in muayyani ne, ya zo ya ce maka ga wannan mashin din ina so, kai kuma a lokacin wannan mashin din ba naka ba ne, ka ce to babu shi a yanzu amma zan je in kawo maka, to kaga ka zamanto kan cewar ka yi cinikin abu wanda yake idan ka ce babu shi a yanzu amma zan je in kawo maka, to wannan ka yi cinikin salam wanda yake ba tare da ajali ba. Shi wato ka'idar cinikin salam dole ya zamanto akwai ajali, kamar yadda yake ƙaunin mafiya yawan malamai saɓanin ash-shafi'iyya, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man aslama fi shay'in falyuslif fi shay'in fi waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Duk wanda ya cinikin salami to yayi a cikin awo sananne ya zuwa ga ajali sananne. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rataya sharaɗin yin cinikin salam da ajali. To kaga ka shi wannan yayin da ya ce tsaya in je in kawo maka, kaga ya nuna salamul hal ne ba da ajali ba, wannan bai halatta ba, ya zama to bai ma laysa inda. Kuma wannan surar ita ce ya zo a hadisin Hakim ibn Hizam, dan Hakim ibn Hizam ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum zai zo wajena ya Rasulullah yana son abu ba ni da shi, sai in ce bari in je in siyo maka a kasuwa, bari in je in kawo maka.
Sai in je wajen wani wanda yake cikin mutane na a kasuwa in karɓo in zo in kawo masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabi' ma laysa indak, kada ka sayar da abin da baya wajenka. Wannan shine ka'ida. Amma idan a tsarin cinikin salam ne, ka ce masa wani irin mashin kake so, gashi ga sifarsa ga sifarsa, to ka je ni kuma zan kawo maka mashin, kawo kuɗin mashin ɗin nan zan kawo maka shi gobe ka zo ka karɓa. In ka karɓi kuɗi ka je ka same shi a inda kake tsammani, ka karɓi miliyan 1, ka je ka same shi a 950,000, ka ci 50,000, wannan halal ɗinka ne. Ka karɓi miliyan 1, ka je ka same shi miliyan 1 da 50,000, dole ka cika 50,000 daga aljihunka. Wannan asarar ka ce, domin ka riga ka ƙulla ciniki. Wannan shine al-kharaj bid-daman. Al-kharaj bid-daman. Na'am, sai tambaya ta biyu. To ai shine ya ƙulla ciniki ba shi da shi. Wai ya ce tsaya in je in kawo maka, ko sai ka je ka siyo. Baka ƙulla ciniki ba a lokacin. In ya tsaya shi kenan, in bai tsaya ba yayi tafiyarsa, babu komai, wannan baka ƙulla ciniki ba. Amma a lokacin ka karɓi kuɗinsa ka ce bari zan je in siyo maka a wajen wani abokina, ko kuma ka ce ga kuɗinsa ku ƙulla ciniki, ka ce tsaya in je in kawo maka. Kaga kun ƙulla ciniki, ka sayar da abin da baka da shi. Amma ka ce tsaya in je in kawo maka, in ya ga dama ya tsaya, in ya ga dama kar ya tsaya. In ka je ka ɗauko sannan za, sai ka je ka kawo sannan za a ƙulla ciniki, wannan babu laifi. Na'am. Sannan wannan ya ce abokin mijina ne ɗan shaye-shaye, wal iyazu billah, kuma ya kasance shi mijin nawa yana taimaka masa da abinci da sutura, wai mahaifiyarsa ta tsane shi ba ta son sa. Sai daga baya mahaifiyar ta kira mijin nawa ta yi masa bayani kan halayensa marasa kyau, wanda ta kai har zaginta yake yi. Tambaya ta a can ita ce, menene halaccin taimakawa ɗan shaye-shaye kuma mai cin mutuncin mahaifiyarsa? Na gode, a sha ruwa lafiya. Wanda duk yake mai saɓon Allah zaka iya taimaka masa idan abin ba zai taimaka masa ba ne akan saɓon Allah. Idan kuma ya zamanto cewar wato wannan abin da kake yi ba zai ɗaure masa gindi akan ci gaba da aikinsa ba, ba ka yi masa nasiha. Domin wajibin wanda yake saɓon Allah a ƙaurace masa, kuma sadar da taimako ya zuwa gare shi baya daga cikin ƙauracewarsa. Amma don cancantar taimako in ya shiga cikin halin larura, wannan ya cancanci taimako. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace hanta wato mai zafi, ma'ana kowane mai rai akwai sadaka akan abin da ka bashi. Akwai wanda ya je sadaka ga karuwa, aka yi ta magana cewa ya yi sadaka ga karuwa, ya ce alhamdulillah ya yi sadaka ga karuwa. Daga baya kamar yadda ya zo a hadisin ya ce la'alla wannan sadaka za ta sanya ta ta kame ta daina karuwanci, har ya zuwa ga ƙarshen hadisin da sadaka ga ɓarawo da sauransu. Saboda haka wanda yake saɓo, ba wai haramun ne a ciyar da shi ba, ba wai haramun ne a taimaka masa ba, sai dai idan a bashi wannan taimakon zai zamanto nau'i ne na karkata ya zuwa ga zaluncinsa da hana shi, da rashin hana shi zalunci. Domin wajibi na farko ga wanda yake saɓon Allah, ka hana shi saɓon Allah. Amma ya zamanto kana kyautata masa bayan baka hana shi saɓon Allah ba, to wannan nau'i ne na rukuni ya zuwa ga azzalumai. Allah kuma ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kada ku karkata ya zuwa ga waɗanda suke azzalumai. Akwai haƙƙi akan musulmi tare da ɗan uwanka musulmi wanda yake saɓon Allah. Haƙƙi na farko shine ka hana shi saɓon Allah. Amma yayin da ya zamanto ya zo cikin hali na tsanani, ya shiga cikin halin ƙaƙanikayi, ba shi da abin da zai ci, to a lokacin nan babu laifi ka bashi, sai ka yi amfani da wannan bashi ɗin ya zamanto shimfiɗa ce kan kai masa wa'azi, ka kira shi zuwa ga ya tuba, ya dawo ya zuwa ga barin wannan mummunar ɗabi'a da yake ta shaye-shaye da rashin kyautata ma mahaifiyarsa. Amma ba wato shi ƙaurace ma mai saɓo mataki-mataki ne, ba shi ne mataki na farko ba. Mataki na farko tukuna ƙoƙarin janyo hankalinsa ta hanyar wa'azi da jawo shi a jiki, Har sai tukuna idan ya bayyana kan cewar wannan wato ba wanda yake zai gyaru ba ne, ya riga an umarce shi, an hane shi, ya ƙi hannuwa, to shine dole a lokacin nan a ƙaurace masa, a keɓance masa, kamar yadda tafsiri ya zo na du'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Yazo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato farkon abin da la'ana ta haukan bani Isra'il shine za su ga ɗan uwansu ɗan bani Isra'il yana saɓan Allah, sai su hana shi, ba zai hannu ba, amma wannan ba zai hana su ba ya zamanto su je suna ci gaba da zama, suna cin abinci tare da shi, suna shan abin sha tare da shi. To yayin da suka yi haka, sai Allah ya buga zuciyarsu, sashen zuciyarsu da juna, suka zamanto suna ƙiyayya da juna. Sannan Allah ya bi Isa. To wannan kun ga shine mataki na ƙarshe na ƙaurace ma wanda yake sabo. To wanda ya kai wannan bayan an yi masa wa'azi, kaga sai da tukuna sun yi wa'azin, kanu la yatanahawna an munkari fa'alu, ba sa hanuwa daga munkari da suka aikata. Wato bayan an wato sun yi musu wa'azi, amma sun ƙi hanuwa daga saɓon Allah ɗin da suke aikatawa. Saboda haka ɓangare biyu ne na tambayar. Akwai ɓangare wanda yake yana da alaƙa da wato mu'amala da wanda yake saɓon Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Na'am, Allah ya ce qalu ma antum illa basharun mithluna. Sai suka ce ku ba wasu ba ne face mutane kamar tamkar mu. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay. Kuma Allah ar-rahmanu bai saukar da wani abu ba. In antum illa takdhibun, ko ba wasu ba ne face makaryata. Kamar yadda muka fassara wannan ayar a ranar da ta wuce, sun tafi a bisa tafarkin kafirai na inkarin manzancin manzanni akan cewar dan su mutane ne tamkarsu. Suna ganin wato ba in mutane manzanni ne daga Allah, to in wato waɗanda suka zo manzanni ne daga Allah, to kar su zamanto mutane. Wannan ita ce shubhar kafirai kamar yadda muka ambata a karatun jiya. To me suka ce musu su waɗannan jakadu na Annabi Isa da suka ji wannan magana, an danganta su zuwa ga ƙarya, an danganta su zuwa ga ƙirƙirar al'amari, a danganta shi zuwa ga Allah bisa ƙarya? To ba su haƙura ba, sai suka ce qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun. Sai suka ce ai Ubangijinmu yana sane cewa mu haƙiƙa lalle dan aike ne, jakadu ne zuwa gare ku. Wa ma alaina illa albalagul mubin, babu abin da yake kanmu illa isarwa mabayyaniya. Wato ba su haƙura ba da aka danganta su ya zuwa ga ƙarya. Wannan wanda yake nuna mana irin tarbiyyar manzanni kenan, tarbiyyar Annabi Isa, tunda almajiran Annabi Isa ne. To waɗanda suke akan tafarkin manzanni ba sa haƙura, kamar ba su da wata wazifa a rayuwarsu sai kira ya zuwa ga Allah. Don haka dan an ƙaryata su, wannan ba zai sa su haƙura ba su bar kira. Sai suka ci gaba, Sai suka kawo abin da zai ƙarfafa nuna gaskiyarsu, suka yi rantsuwa: "Rabbuna ya'lamu", Ubangijinmu yana sani. Wannan siga ce ta rantsuwa. Idan mutum ka ce Allah ya sani abin da na faɗa gaskiya ne, ka rantse. Ko in ka ce Allah ya sani ba zan sake ciyar da kai abinci ba, ka kulla rantsuwa. In ka ciyar da shi abinci ka warware, sai ka yi kafara, ba sai ka ce na rantse da Allah ba. Daga cikin sigogin rantsuwa shine ka ce wallahu ya'lamu, Allah yana sani, ko ka ce rabbuna ya'lamu, kamar yadda yake ana. Saboda haka in aka warware, mutum ya cancanci uquba. To kun ga sai suka yi rantsuwa, sannan suka ce inna ilaikum lamursalun, mu suka ƙarfafa wannan da harfin tawkid. Sannan suka zo da jumla ismiya, inna ita damirin wato almutakallimun, mu ilaikum lamursalun, manzanni ne ya zuwa gare ku. Suka kawo kuma lam wadda take almuwatti'atu lil qasam, mai shimfiɗa yin rantsuwa. Sun faɗi wannan. Wannan shine wato a matuƙa wajen tabbatar da abu da ba a faɗan irin wannan sai ga wanda yake yayi inkari. Tunda sun yi inkarin gaskiyarsu, sun danganta su zuwa ga ƙarya akan cewa su manzanni ne, to sai suka zo da rantsuwa da kuma mu'akkidat, abubuwa da suke ƙarfafa abin da suke faɗa, wanda yake nuna dagewarsu da tabbatarwarsu akan cewa akan gaskiya suke. Shi fa'idar wannan shine waɗanda ake kira, akwai wanda suke su taraddudi suke yi, akwai wanda suke kuma waɗanda su zuciyarsu ta riga ta ƙeƙashe, ba za su karɓa ba. To waɗanda suke taraddudi, gaya musu da ƙarfafa cewa wannan abin da suke faɗa gaskiya ne yana daga cikin abin da zai sanya gaskiya ta karɓa a cikin zuciyar mutum. Kuma shi yasa ake rantsuwa. Ita rantsuwa tana sanya wanda ka rantse masa ya karɓi yarda, ya karɓi maganarka. Shi yasa yake a cikin ka'idar musulunci ibrarul muqsim, wanda ya maka rantsuwa ka karɓi rantsuwarsa, ka karɓi rantsuwarsa, in so ka ƙyale shi da Allah. To kuma tana da tasiri, domin faɗin gaskiya da ƙarfafa ta da rantsuwa tana tasiri a cikin zuciya, musamman ga wanda yake taraddudi. To sannan suka ce wa ma alaina illa al-balagul mubin, mu kuma babu wani abu da yake kanmu face isarwa mabayyaniya. Wato babu wani nauyi a kanmu face mu isar muku. Bi ma'ana kenan ba ma neman wani lada daga gare ku, ba mu da wani nauyi a kanku, ba ma neman ku ba mu wani sakamako. Sannan idan ma ba ku karɓi da'awar mu ba, kuka ci gaba da shirka, wannan ba a kanmu yake ba, ba mu da wani laifi don kun yi shirka. Ba wai sai mun tsaya mun tabbatar kun bi mu ba ne, wannan baya kanmu. To wannan faɗin wannan shine zai buɗe ƙofar tunani mai zurfi ga waɗanda ake kira, domin za su gane kan cewar waɗanda suke kiransu ba su da wata maslaha tasu, ba su da wani amfani da za su samu akan in an amsa kira, akan yin kiran da suke yi, ba lada za a ba su ba. Sannan ba su da wata maslaha akan su su musulunta. In sun musulunta, gare su suka musulunta. Wanda suka musulunta suka karɓi kiran, kansu suka yi ma. Wanda ba su karɓa ba, kansu suka yi ma. To wannan abin shine zai sa mai tunani ya ce kai, tun da fa mutanen nan ba wata maslaha ce tare da su ba, ba ma su damu ba ko mu yadda ko kar mu yadda. Ya kamata mu tunani ta yaya za a yi mutum ana danganta shi zuwa ga ƙarya, ana kyararsa, ana ƙaryata shi, ana kiransa sunaye, ana masa ba'a, amma ya dage bayan ba wani lada zai samu ba, kuma bai damu ba ko mu karɓa ko kar mu karɓa. Wannan ya nuna akan wani abu yake. To saboda haka wannan uslubi ne da Allah ya bayyana mana domin mu koyi wajen kira ya zuwa ga Allah. Yayin da kake kira ya zuwa ga Allah, lallai ka zamanto ka tsarkake kanka da neman wani amfani daga wannan kiran naka, wani amfani na duniya ga kanka, ko abu, ko alfarma, ko dukiya, ko shugabanci, ya zamanto ba wannan ne a gabanka ba. Amma yayin da ya zamanto akwai gurguɗin wannan a gabanka, to wannan yana daga cikin abin da zai rushe da'awarka, yana daga cikin abin da zai sa aikinka ma ba zai samu karɓuwa ba wajen Allah. To haka nan tarbiyyar manzannin Allah suke, haka kuma waɗannan jakadu na Annabi Isa suka kasance akan wannan.
To da suka faɗi wannan, kun ga dukkan wata hujja an buɗe musu ƙofar da za su yi tunani, suka ga cewar ƙaryatawar bata amfane su ba, bal da maimakon ma da aka ƙaryata su haƙura, sai suka sake dagewa, suke nuna musu abinda mutane za su tsaya su buɗe ƙwaƙwalansu su yi tunani. To kuma dama shugabannin ɓata koyaushe abinda suke gudu kenan, duk abinda zai sa mutane su yi abinda Hausawa ke ce makaratun tanusu, mutum ya tsaya ya yi zurfin tunani. To azzalumai ba sa son wannan, ba sa son wannan, sai sun kawo kalmomi ko wani abu wanda zai ɗauke zuciyar daga wannan tunanin, domin daga wannan tunanin ne zuciya za ta buɗe, gaskiya ta bayyana. Tunda dai saƙon Allah gaskiya ne, to hanyar da yake kaiwa ya cikin zukata shine muke gani a irin tafarkin manzanni da mabiya manzanni, domin waɗannan mabiya manzanni ne, siddiƙai ne masu gaskata annabawan Allah. To da suka yi haka sai ya zamanto cewar isarwar da ya zamanto shine kaɗai a gabansu, to isarwar kuma ta tabbata, domin sun isar da saƙo ta fuskar da zai zamanto babu wato rikici tsakanin gaskiya da ƙarya. Sun bayyana shi a bayyane, babu wani rikici. Wannan shine wajibin mai kira ya zuwa ga Allah, ya tabbatar cewar ya isar da saƙo da bayani fayyatacce wanda ba zai kawo ruɗu ko rikici a cikin ƙwaƙwalwa wanda yake sauraro ba. To yayin da suka yi wannan, mutanen suka ga haka, to sai suka yi intikali ya zuwa ga wata marhala kuma ta ƙaryatawa. Qalu inna tatayyarna bikum, sai suka ce mu mun yi shu'umci da ku, wato mun dangana sharrin da yake zuwa mana ya zuwa gare ku. La in lam tantahu, wallahi idan ba ku hannu ba, in ba ku daina ba, lanarjumannakum, za mu jefe ku da duwar wasu, wa la yamassannakum minna azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi za ta zo muku daga gare mu, wato za mu ɗanɗana muku azaba mai raɗaɗi. To sai aka koma ya zuwa ga at-tahdid, ƙarfi. Amma kafin a kai tahdid ɗin, sai da tukuna suka zo da abu wanda yake ba shi da wani asasi na dalili. Shine suka ce mu mun dangana ku ya zuwa ga shu'umci, duk wani mummunan abu da yake samun mu, wato wai saboda su ne, ba tare da cewa ba wai wani abu ne ya zo na mummuna ba gare su, tunda ba a faɗi cewar wata ukuba ta sauka gare su a cikin mutanen ba. Amma duk wani abu wanda yake samun su mara kyau, sai su ce daga gare su suke. In kyakkyawa ne kuma su ce a'a, wannan fa idza ja'atumul hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a, kamar yadda bani Isra'il, kamar yadda mutanen Fir'auna suke. In kyakkyawa ya zo musu sai su ce eh, wannan dama mu muka cancance ta, dama tamu ce, al'ada dama irin mu ake yi ma wannan. Idan mummuna kuma ya same su, sai su shu'unci da Annabi Musa, su ce ai kasancewar suna nan shi yasa masifu suke faɗo mana, shi yasa masifu suke faɗo mana. To haka suka yi da waɗannan bayan Allah waɗanda yake sun cancanci ya zamanto su ne sanadiyar saukan alheri, domin waɗanda suka zo da tauhidi da bin Allah su ne suka zo ma al'umma da alheri, amma su sai suka ce wai su ne sanadiyar zuwan sharri ga al'ummarsu. Kun ga yadda suke akasa wato mizani na awo, waɗanda yake suka zamanto su ne sanadiyar kawo alheri, an mayar da su sanadiyar kawo sharri a cikin al'umma. At-tatayyur an ɗauke shi daga at-tiyara. At-tiyara shine danganta alheri ko sharri da tashin tsuntsaye, daga at-tayr ne, daga at-tayr. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowane mutum mun lizumta masa wato kaddararsa a wuyansa. To at-ta'ir shine abin da yake zuwa mutum na alkhairi ko sharri. To daga cikin camfi na jahiliya, magana wanda suke itikadi wanda suke ba tare da wani burhani ba, ba tare da wata hujja ba, shine itikadin cewar tashin tsuntsaye alama ne na zuwan sharri ko alheri. Idan tsuntsaye suka tashi suka yi dama, to wannan ya nuna alheri na nan tafi. Idan suka tashi suka yi hagu, to wannan ya nuna sharri na nan tafi. Saboda haka idan mutum ma zai yi tafiya, sai ya je ya sami wata bishiya da balbelu suke kanta, sai ya ɗauki dutse ya jefe su.
Ko ya yi tafi yadda za su razana su tashi. In suka tashi ya ga sun yi kudu, sun yi dama, to yawwa, wannan al'amarin alheri ne, sa'ada, wato na kudu ko arewa ba. Idan kudu ne, to ya zamanto shine a wannan sa'ada ce, arziki kenan. In suka yi arewa, shine hagu, to wannan ya zamanto sharri. To wannan ba shi da wani asasi, camfi ne kawai. Ko kuma idan aka ji a wani tsuntsu ya sauka a wani gida, kamar mujiya, in aka ji tana kuka, to sharri ya zo wannan gidan, wani zai mutu, wani zai mutu. Kaga duk wannan ba shi da wani asasi, camfi ne kawai. To su sai suka koma ya zuwa ga camfi. Ka san camfi ba za ka iya raddinsa ba sai da imani. In ka faɗa, mai camfi ba zai yadda da kai ba. Eh, to haka ne, amma mu abin da muka sami iyaye da kakanni suke kenan, kai kakka yadda, ni dai na yadda, haka za su ce. Ba abu ne wanda yake na hujja ba, ba su da hujja, dan ba za su iya gamsar da wani kan cewa wannan al'amarin haka yake ba. Me ya alaƙar kaddara da tashin da tafiyar da tashin tsuntsu ko saukar tsuntsu? Babu wani alaƙa tsakaninsu. To amma sai suka zo da shi. Bayan sun zo da shi kuma sai suka yi tahdidi, suka yi narko, suka yi ban tsoro: idan ba ku daina ba, to za mu jefe ku. A dama wannan shine mataki na ƙarshe na kafirai yayin da suke fuskantar manzanni da mabiyan manzanni da da'awarsu. Sai a yi amfani da ƙarfi, babu sauran hujja, hujja ta ƙare. In ba ku daina ba, za mu jefe ku, kuma azaba mai raɗaɗi za ta tabbata a kanku. Jefewa ta haƙiƙa, bi ma'ana wato su kafa su a cikin ƙasa, su binne su, sannan a ɗauki duwatsu a yi ta jifan su har mutuwa ta zo musu, ko kuma a jefe su har su gudu. Bayan sun gudu sun tsorata, sai kuma a bi su, sannan sai a zo a rinka gana musu azaba har a ɗauki rayukansu. To shi to da suka yi wannan, sai manzanni suka ce musu qalu ta'irukum ma'akum, sai suka ce shu'umcinku yana tare da ku, aikinku shine yake kawo muku shu'umci, kafircinku shine sanadiyar zuwan sharri, ba mu ba. Wannan ya isa sharri a gare su. Wato kenan sun kira su kan su tunani cewa yanzu wanda ya zo yake kiransu ya zuwa ga alheri, yake kiransu ya zuwa ga tauhidi, yake kiransu ya zuwa ga imani da tsira daga fushin Allah da tsira daga azabar Allah, zai zamanto sanadiyar kawo sharri, ko su da suke kan wato bauta ma wani Allah da keta zumunci da miya da aikata alfasha, su ne suke sanadiyar kawo sharri a cikin al'umma. Hakika waɗanda suke akan aikin kafirci wanda manzanni suka zo su yaƙe shi, su ne suke sanadiyar saukar sharri. Domin wannan yake tabbatar da haƙiƙa cewa saukar sharri ko saukar alkhairi ba shi da alaƙa da wani abu wanda yake khariji, wani abu wanda yake wajen ɗan adam, yana da alaƙa da shi kansa ne. Yace suka ce ta'irukum ma'akum, shu'umcinku yana tare da ku. Ba abin da zai kawo maka sa'a ko rashin sa'a illa abin da yake da alaƙa da kai kanka, ayyukanka. In na alkhairi ne, alheri zai zo maka, in na sharri ne, sharri zai zo maka. Amma wani abu ko tafiyar taurari ko faɗawar tauraro zuwa wani burji, ko ka yi abu a ranar da tauraron ka yake waje kaza, ko ranar da aka haife ka tauraron ka kaza ne, don haka ran da tauraron ka kaza yake waje kaza, in ma takarar siyasa za ka fito, in ka fito sai ka ci, babu wannan abu. Ko kuma in kasuwanci ne za ka kulla sai an samu riba, babu wannan. Ta'irukum ma'akum, shu'uncinku wato ku tana tare da ku. Shi yasa Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowane mutum mun lizinta masa wato ƙaddararsa a wuyansa daga aikinsa, abinda ka aikata shine ke tare da kai. Idan sharri ne, to sharrin daga gare ka yake, in alheri ne, shi ma daga gare ka yake. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Nisa: qul kullun min indillahi fama li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ya fa idza ja'atuhum, ya farkon ayar yake? Ma asabaka min hasanatin famin wa in asabatkum Malam Abba, ina kake ne? Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka, kafin ita ayar, kafin ita. Wa idza ja'ahum amr, duk ba ita nake so ba da Allah. Duk ba ita nake so ba. Koma baya. Duk ba ita nake so ba. Sai na nemo ta. Na'am, wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Qul kullun min indillah. Fama li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Fa in asabatuhum hasanatun qalu hadhihi min indillah wa in asabatuhum sayyi'atun qalu ma asabaka min hasanatin famin Allah. Aynama takunu yudrikkumul maut wa law kuntum fi burujin mushayyada. Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah. Idan shi kyakkyawa ya same su sai su ce wannan daga Allah yake. Wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. In mummuna ta same su sai su ce daga gare ka ne, wai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Allah ya ce qul kullun min indillah. Dukkanin da sharri da kyakkyawar daga wajen Allah ne. Fama li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Abinda duk ya same ka ya kai dan adam na alheri daga Allah yake. Abinda ya same ka na sharri ya kai dan adam daga gare ka ne, kai ne ka aikata. Amma hasana daga falala ne daga Allah, baka cancance ta ba. Saboda haka kaga su kafirai in kyakkyawa ya zo musu sai su ce eh, wannan Allah ne ya bamu. In wani abu ya zo musu na mummuna, maimakon su kalli kansu su ce me muka yi ma Allah, Allah ya jarabce mu da wannan, me muka yi mara kyau muka samu wannan ukuba, sai ce a'a, saboda shi ne yana cikin mu, yana zagin gumaka, shi yasa gumaka suka yi fushi suke kawo mana wannan abu. To wannan shine tunanin kafirai. Shine anan Allah ya ce suka ce ta'irukum ma'akum, shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce a can suratul nisa, ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Daga gare ka ne. Shine kamar yadda suka ce ta'irukum ma'akum, sharrunku daga gare ku yake, kai ne sanadiyar tsiya da sanadin rashin da'a. To a cikin sabo take, a cikin saba ma Allah, domin sabo shine sanadiyar kawo sharri ga mutum. Kamar yadda Abdullahi ibn Abbas ya ce shi sabo yana da duhu a fuska, da rashin da ɗebewar albarka a cikin arziki, da sanya ƙiyayya a cikin zukatan mutane, da sanya ƙiyayya a cikin zukatan mutane. Abubuwa guda huɗu ya ambata. Wato shi aikata sabo yana kawo duhu a cikin fuska, da rashin albarka a cikin arziki, da ƙiyayya a cikin zukatan mutane, da kuma wane ne na hudun? Magana ta Ibn Abbas na sha kawo ta a cikin majalisin. Ashahid, sayyi'a tana da ita ce maɓaɓɓagar sharri da zai zo ma mutum. Ga waɗansu arab da Ibn Abbas ya faɗa, ita ce sanadiyar ɗaukewar arziki, albarka a cikin arziki, da ƙiyayya a cikin zukatan mutane, da duhu a fuska. Ka ga duk kwalliyar mutum, amma ka rinka ganin annuri da ake gani na imani babu shi, kuma babu kwalliyar da zai yi da zai samu wannan annuri. Sanadiyar mai sanadiyar sabo. Saboda haka ta'irukum ma'akum da suka faɗa gaskiya ne. Shu'umcinku, wato sanadiyar saukar sharri a gare ku, ma'akum, yana tare da ku akan abin da kuka aikata ne. Bal antum qaumun musrifun, bar ku dai mutane ne waɗanda suke maɓarnata, sun wuce iyaka. Ta yaya suka wuce iyaka? Su waɗannan waɗanda suka zo da su manzanni ne, haƙƙinsu a musu, haƙƙinsu a girmama su, su zamanto masu daraja. Amma suka ce lanarjumannakum wala yamassannakum minna azabun alim. Suka ce za su jefe su, za su azabtar da su maimakon su girmama su. Kuma waɗannan sun zo da saƙo wanda yake shine sanadiyar da za su samu, sun zo da saƙo Wanda yake shine sanadiyar wanda babu wata maslaha, babu wata manfa'a gare su, wanda shine zai sa sanadiyarsa su karɓi gaskiya, amma maimakon wannan sai su ga danganta su ya zuwa ga ƙarya bayan ba su da wata maslaha a cikin yin ƙarya. Saboda haka ta kowace fuska sun zamanto mutane ne masu wuce gona da iri, masu israfi. Ita sifar israfi sifa ce wadda take a cikin ɗabi'ar ɗan adam, ɗan adam baya son ta. Ɓarna, ba wanda yake son ɓarna. Shi yasa kawai suka yi amfani da kalmar tare da cewa a wajen addini tana da ma'ana, amma hatta a wajen dukkan ɗan adam kalma ce wadda yake da asalin ɗabi'ar ɗan adam baya son ta. Duk wanda yake maɓarnaci, duk wanda yake mai ta'adi, dan shine ma'anar israf, mai ta'adi, mai ƙetare iyaka, to wannan za a same shi mutane ba sa son sa. Shi yasa Allah ya sifanta Fir'auna da mutanensa akan cewa hakika su maɓarnata ne, saboda yanda suke wuce iyaka wajen dukkan mu'amala. To da haka sai suka yi amfani da wannan kalmar domin wato su nuna musu kan cewar su ne ainihin waɗanda suka cancanci a danganta su ya zuwa ga maɓaɓɓagan sharri. To da suka yi wannan maganar, muhawarar su ta ƙare, sun gama a muhawara tare da su, ya bayyana kan cewar kafirai mutanen garin sun yi azama akan cewa za su kore, za su jefe su, za su azabtar da su, wadda azaban ma za ta kai ya zuwa ga su halakar da su. To yayin nan ne sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ambaci wani abu da ya zo a cikin kissar, wanda wannan abin da Allah ya ambata baya cikin labarin da yake wajen ahlul kitab. Wannan abin da ya zo daga nan ɓangaren baya cikin labarin ahlul kitab. Kaga abu ne wanda yake unsuri babba a cikin kissar, amma littattafan ahlul kitab ba su faɗa ba, masu rubutun tarihi ba su faɗa ba. Don haka ta yaya za a yi a ce masdarin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi daga wajen ahlul kitabi ne ko daga wajen malaman tarihi? Domin wannan baya cikin littattafan malaman tarihi. Allah ta'ala ya ce:
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم، إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين.
Allah ya ce wa ja'a min aqsal Madinati rajul, sai wani mutum ya zo daga can ƙuryar gari, daga can mafi nisa daga wato wannan birnin, ita wannan babban birni. Can an ce alƙarya, nan kuma aka ce Madina, amma Madina ɗin ce dan gari ne babba. Ya zo daga can ƙuryar gari, wanda yake nuna wa'azin na waɗannan manzanni ya yaɗu, ya kai har waɗanda suke a can gefen gari. Kuma Allah, wato akwai hikima da Allah ya yi nassi cewa daga can ƙarshen gari ya zo, saboda 'yan cikin birni su ne waɗanda suke da maslaha a cikin rashin bin manzanni, don su suka gina tsarin nasu. Saboda haka su a nan manya suke, a nan manyan gari suke, a nan mala'u suke, da kuma a nan kuma suke tabbatar da cewa mabiyansu suna bin su. Saboda haka yayin da suka yi jagorancin kangarewa, mabiyansu za su bi su.
Wanda ku suke can nesa a gefen gari, su in gaskiya ta zo musu za su, saboda babu tasirin waɗannan. To wannan kamar nuna wato abin da ke cikin mutum ya nisanci wajen da ake dandazon fitina, gaskiya ta fi kusata zuwa gare shi. Mutum ya zauna a can gefe, ba ana cewa ku je ku zauna a GRA ba ne, kar ka zauna a cikin lungu. Wato ka je wajen da yake wato babu ƙarfin ɓata, sharrin ya yi sauƙi, su ne kama a gefen gari. Shi yasa Allah ya nasi a kansa, ya zo daga can mafi nisa daga gari, ya sa'a yana gaggawa, yana gaggawa. Qala ya qaumi ittabi'ul mursalin, ya ce ya ku mutane na, ku bi manzanni. Wato kun ga aka ce rajul, ba su san shi ba, dan kar ma a ɗauka haɗin baki suka yi da manzanni. Daga can kuryar gari yake, ba shi da wani alaƙa da su. Kuma Allah bai faɗi cewa wa ja'a min aqsal madinati rajulu ba, dan ma kanka ɗauka cewa da yana tare da su ko sun saba da shi. Sai ce wani mutum ne kawai wanda ya tasirantu da da'awar manzanni, sai ya zo yana gaggawa saboda kishi akan inkarin munkari. Ya ji an ce za a kashe manzannin Allah, ya ji an ce za a kashe jakadun Allah, sai ya taho ya sa'a yana gaggawa, ya ce ya ku mutane na, don ya nuna nasiha gare su. Wato bai zo da uslubin tsanani ba ko uslubin kaushi, sai ce ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi manzanni, ittabi'u man la yas'alukum ajra, ku bi waɗanda ba sa roƙonku, ba sa tambayar ku wani lada, wa hum muhtadun, kuma su shiryayyu ne. Bai so mu ce musu su shiryayyu ba ne saboda suna inkarin shiriya, sai ya gaya musu abin da su sun sani ko ba za su yi musu su ba, cewa ku bi waɗanda ba sa roƙonku wani abu na lada. Ya san ba su tambaye su su ba su tukwicin komai ba, ba sa neman kuɗi, ba sa neman alfarma, ba sa neman ɗaukaka, ba sa neman shugabanci. Kawai su wa'azi ne a gabansu, kira ne ya zuwa ga gaskiya. To waɗanda ku suke haka, ba sa tambayar ku lada, ba sa tambayar ku shugabanci, ba sa tambayar ku wani abu, su suka cancanci ku bi su, dan in kun bi su ba son zuciyarsu kuke bi ba. Sannan bugu da ƙari akan wannan kuma ga su su shiryayyu ne, akan shiriya suke, abin za su shirya da ku ya zuwa ga izzar duniya da izzar lahira. Ya ci gaba da yi musu wa'azi, ya ce wa maliya la a'budu alladhi fatarani, me ke gare ni, me zai hana ni na bauta ma wanda yake shine ya ƙagi halitta ta, wa ilaihi turja'un, kuma ku kanku gabaki ɗayan ku gare shi za a komar da ku. Wato shine maƙagin halitta ta, shi ya halicci komai, dan me ku ba zan bauta masa ba? Wanda ya zo ya ce ka bauta ma wanda shine ya halicce ka, ya fi kowa yi maka nema, ba wai shi ya haife ka ba, ba wai shi ya rene ka ba, ba wai shi ya baka ba, a'a, shi ya ƙage halittar ka, da ba kai ba komai ba ne ya kawo ka cikin halitta. Saboda haka me zai hana ka ka ce shi kaɗai zaka bauta ma? Sannan gashi kuma gare shi za a mayar da ku. Ga wannan wa'azi ne. Saboda haka ku ji tsoron saduwa da shi, ku shiga taitayinku. A attakhidhu min dunihi aliha, ya sake ce musu wani uslubin na wa'azi, ya ce yanzu zan riki waɗansu iyayen giji ba shi ba, in yuridini rahmanu bi dhur, idan Allah ar-rahman ya nufe ni da cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'a, ceton su ba zai wadatar da ni komai ba, wala yunqidhun, ba za su tsirar da ni ba. Wato idan nan ya amfani da kalmar ar-rahman kamar yadda ya gabata, cewar su a wajen su suna sifanta wanda suke ganin shine babba cikin wato iyayen gijinsu da sifar rahama. To sai ya ce wanda ya cancanci rahamar shine wanda ya ƙagi halitta ta, idan ya nufe ni da wata cuta, waɗannan gumakar cetonsu ba zai amfani da komai ba, ko ba za su tsirar da ni ba. Wanda yake wannan haƙiƙa ne yake tabbatar musu, kuma yake kiransu su yi wannan tunanin, su duba su gani. Sannan sai ya ce inni idan lafi dalalin mubin, idan na yi haka ai na zamanto a cikin bata mabayyani. In na yi haka, wanda na koma na nemi ceton waɗanda cetonsu ba zai amfane ni da komai ba a wajen Allah, ba su kuma da ikon da za su kwato ni daga wajen Allah, in na yi haka na zamanto cikin bata mabayyani. Kun ga yadda yake janyo tunaninsu su yi tunani na hankali, wanda abin da addini ya kunsa kenan. Kai amfani da tunaninka, ba cusa maka abu ake ba, ake cewa dole sai ka yadda ko ka gane ko baka gane ba, bal wannan magana ce ake wanda yake hankalinka zai iya riskanta ya fahimce ta.
To da ya gaya musu wannan, sai ya ce inni amantu bi rabbikum fasma'u. To ni dai na yi imani da Ubangijinku, fasma'u, da haka ku saurare ni. Fasma'u, ku mutane na, ku saurare ni, wato ni na bar hanya ku, na yi imani da Ubangijinku. Ya ku manzanni, ku shaida gare ni cewa na yi imani, wato domin ya san cewa kashe shi za a yi, ya san cewa ba zai tsira ba, saboda haka ko ranar alkiyama ku shaida a wajen Allah cewa na yi imani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma shuhada'u shaida, ya je ya tsaya akan shuhada'u Uhud, ya ce ha'ula'i ashhadu lahum, waɗannan ne musu shaida. To shine ya nemi manzannin Allah su yi masa shaida, ya san ƙarshen sa ya zo, ya riga ya sallama, ya san shahada zai yi. Allah ya ce qila dukhulil janna, sai aka ce shiga aljanna. Kaga ba a faɗi abin da suka yi masa ba, sun kashe shi, ya yi shahada, sai kawai aka ce shiga aljanna. Wannan dalili ne akan cewa shahada yayi, domin ko zaman kabari bai ba, aka ce shiga aljanna, kamar yadda halin shuhada suke. Shuhada ba sa zama a kabari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rayukansu suna cikin wato ƙogwaron tsuntsaye koraye, suna yawo a cikin bishiyoyin aljanna. Haka shahidai suke. To shi ma sai kawai aka ce masa qila dukhulil janna. Ka gani, sai aka faɗi, aka ce qila, sai aka ce waye bai faɗin? Allah ne. Wannan kuma ƙaulin ƙaddara ne, ƙauli na takwini, ƙauli na takwini, hukuncin Allah. Allah ya ce masa shiga aljanna. Qala ya laita qaumi ya'lamun, ya ce ya kaico, ya nadama, ya kaico, ina ma dai mutane na za su sani, bima ghafara li rabbi, da gafarar da Ubangiji na yayi min, waja'alani minal mukramin, ya sanya ni cikin mutane masu daraja wanda ake girmamawa. Ina ma mutane na za su sani. Shi yasa ake Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato waɗanda suke shahada ba abin da suke buri sai a dawo da su duniya don su sake yin shahada, su sake yin mutuwar shahada. Kuma kamar yadda ya zo na kissar Hubayb wanda aka kashe shi, yake cewa Allah ka isar da labarinmu ya zuwa ga sahabbanmu bayanmu, ya zuwa ga sahabbai a bayanmu. Shine Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an kashe Hubayb, yayi mutuwar shahada. To shi ma wannan, shi wannan rajulun min aqsal madina ya zo da yawa daga cikin maganganun malaman tabi'ai da ma Ibn Abbas, an ruwaito daga gare shi cewa shi ake ce ma Habibun Najjar, Habib an-Najjar, kafinta mai aikin katako. Waɗansu kuma sun kira shi al-Iskaf, mai aikin baduku, mai yin takalma. Waɗansu kuma sun kira shi al-Qassar, mai bugu, wato mai marini, mai rini. Almuhim dai yana da sana'a, kuma an danganta shi zuwa ga sana'arsa. Kuma alherin da ke cikinsa shine shi ya yi nisa daga dandalin ɓata, don haka ya ji kiran manzanni. Kuma wanda yake nuna mana cewa akwai waɗanda suke ba manzanni ba ne, masu amsa kiran manzanni ne, amma Allah zai ɗaukaka darajarsu. Akwai wanda suke kuma su ba manzanni ba ne, 'yan aiken Allah, 'yan aiken annabawan Allah ne, amma Allah zai ɗaukaka darajarsu. Kamar waɗannan mutane mabiya Annabi Isa da Annabi Isa ya tura su. To ba a yi maganar menene ƙarshen waɗannan mutane na alƙaryar ba, me ya same su? To shine ayar da take gaba za ta yi bayanin su. Wannan duk baya cikin abin da ke cikin labaran Bible, baya cikin Acts of the Apostles, wanda yake nuna maka kan cewa Alƙur'ani daban yake da abin da ke cikin Bible. Alƙur'ani yana zuwa da abin da yake daga Allah, labari wanda yake daga Allah, ba abin da waɗansu suka ce ba ake ɗaukowa ake sanya shi da Larabci, a fassara shi da Larabci, a kawo shi. Domin in haka ne, ai kowa ma ya iya Larabci, ya je ya Larabci, ya je ya zaƙulo, ya zaƙulo, ya zaƙulo, ya haɗa ya kawo kamar Alƙur'ani. Ba zai iya ba. To wannan yana daga cikin ayar da take nuna mu'jizar Alƙur'ani akan cewar daga Allah yake, Rabbul Izzati wal Jalal. To gobe in Allah ya kai mu, insha Allah za mu tashi a gaba ta wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama wa ma kunna munzilin. Allah madaukakin sarki ya haska zukatanmu da hasken Alqur'ani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka ji kan magabatanmu. Akwai ɗan uwanmu Diya'ul Haq, ɗazun nan baffansa Allah ya masa rasuwa, yayan mahaifinsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka ɗaukaka darajarsa. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Akwai waɗanda suke daban-daban, waɗanda matansu da 'yan uwansu da kuma ɗan uwanmu ma Malam Abdulwahab da ba su da lafiya. Roƙonka Allah ka inganta musu lafiya, Allah ka ba su lafiya, kuma Allah ka inganta mana lafiyar mu, Allah ka karɓi ibadar mu. A waɗanda suke cikin tsanani Allah ka yaye musu, wanda suke cikin damuwa Allah ka yaye musu, wanda suke cikin bashi Allah ka biya musu. Allah, waɗanda abin da ake fama da shi na hauhawar farashi, muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka yalwata arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka yalwata ma bayinka. Allah ka yalwata ma bayinka talakawan wannan al'umma. Allah, muna roƙonka Allah ka yalwata musu. Allah ka yalwata mana ya arhamar rahimin. Allah ka sanya mu a cikin salihan bayi. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake yantawa a wannan wata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.